إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر أصبر 3 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 25 ga watan uku, shekara na 2200, shekara 2023 miladiya. Kuma wannan shine majalisi na huɗu cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bypass bakin ruwa, Kaduna. A karatunmu na jiya mun tsaya aya ta 103 daidai, yau kuma za mu tashi aya 104 insha Allah. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى قد جاءكم بصائر من ربكم. حقيقة hujjoji sun zo muku daga wajen Allah mahaliccinku. Albasair shine ad-dalail allati tabsuruna biha al-huda wad-dalala. Sune hujjoji da dalilai wanda za su haska zuciyarku ku iya gane gaskiya don ku bi ta, kuma ku gane ƙarya da ɓata. Ma'anan basair shine wahayi. Wahayi shine yake haska zuciya ta iya ganin gaskiya, kamar yadda ido baya gani sai da hasken rana. Komin ƙarfin idonka, idan babu haske na rana ko haske na wani abu wanda ya kama da rana, na haske na fitila, to ba za ka iya gani ba. Ita ma zuciya abin da ke haska ta ta ga gaskiya shine wahayi. Wahayi shine basira. Wannan basira ɗin da Allah ke sanyawa a zukatan mutane shine abu mafi amfani ga ɗan adam. Ya zama zuciyarsa tana da haske na wahayi da yake iya gane gaskiya don ya bi ta, kuma ya gane ƙarya ya guje mata. Faman absara fali nafsi, wanda ya ga gaskiya ya bi ta, ya yi amfani da wannan dalilan na wahayi ya bi gaskiya, fali nafsi, to amfanin hakan yana komawa kansa ne. Wa man amiya fa alaiha, wanda kuma ya makance ya ƙi ganin gaskiya ɗin, Ya zama makaho na zuci. Dama hakikanin makanta shine makanta na zuciya. Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba ido ba ne yake makancewa, makanta mai illa, a'a, zukata da suke cikin ƙirji su suke makancewa. Wannan shine mu mafi munin makanci. Isa duk wanda ya zama ƙaho a nan duniya game da bin gaskiya, to a lahira sai Allah ya mai da shi makaho na hakika. Allah kiyaye mu. Allah ce wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ba mai gadi ba ne akan ku, ba mai tsaron ku ba ne in ce dole in na muku bayani sai kun bi. Ni abin da yake kaina kawai in bayyana muku. Bayan na bayyana, to ban da ikon da zan tsare ku in tsaya a kanku ina ganin za ku yi ko ba za ku yi ba, wannan ba aiki na ba ne. Sai Allah ce
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat, haka muke jujjuya ayoyi, ay nuriduha ala wujuhin kathira, muna kawo ayoyi a fuskoki mabambanta. Duk wani salo na zance da mutum zai fahimta, Qur'ani ya bi wannan salon. Isa duk wanda ya karanta Qur'ani zai samu bughiyatahu. Ko mun wayewarka zaka samu Qur'ani yayi magana da ya daidai da kai wayayye. Haka ko mun ƙauyancinka zaka samu Qur'ani yayi magana da ta daidai da ƙauye ba ƙauye. Kowa an buga mai misali gwargwadon hankalinsa. Shi Qur'ani kaman teku ne. Duk irin ƙwaryar da ka je da ita, insha Allah zaka samu abin da zai cika ma ƙwaryarka. In ka je da ƙarama zaka ciko, in ka je da babba zaka ciko. Shine nusarrifu ayat, muna jujjuya ayoyi, muna buga misalai. Wal yaqulu darasta, wal yaqulu darasta, saboda a ƙarshen al'amari su ce darasta, wannan karatun da kake, wannan ayoyin da kake karantawa, darasta, koyan su kai. Akan ce darasal kitaba yadrusuhu dirasatan idza akthara qira'atahu wa dhallalahu lil hifz. Mutum yayi karatu, ya maimaita, ya kai ya komo, ta yanda ya haddace abin, ya ƙware. Domin dirasa shine kai abu hakka iya, hakka ƙware. Da suka ce wannan ka koyo ne kuma ka tsaya ka maimaita har ka iya. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce iktatabaha ala wazni ifta'ala, ko yayi da gaske ne, kwazo ya je ya nuna wajen wasu tatsuniyoyi na da ya rubuta su, kuma ake mai shiftarsa da safe da yamma. Wa qalu in huwa illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharun. Suka ce wani ƙarya ne da ya kirkira, wasu mutane kuma suka ce maka mu shine darasta. To wannan darasta din akwai ƙira'ar darasta. Ibn Kathir da Abu Amr sun karanta da alif, darasta. Manan kayi mudarasa ne ko? Ka samu wani ne wanda yake da ilimi, kun yi kun ƙara ma juna sani, kuna muraja'a, kai ka kawo naka, shi ya kawo nasa, sai a harhaɗa, sai a yi muraja'a, sai a fitar da abu ɗaya. Shine darasta. Alawzani fa'alta ko? Ana yin mudarasa ne tsakanin aqran, sa'a da sa'a ilimi, sai su zauna sai su yi mudarasa. Akwai kuma ƙira'ar darasat. Akwai wanda suka karanta kamar Ibn Amir da Yaqub sun karanta wa qalu wal yaqulu darasat. Ma'anan darasat shine ay madat wa qadimat. Ai wannan abin da kake karanta mana ai ya daɗe muna jin sa, mun daɗe muna jin wannan. Wata tsuniya ce wanda kafin ka faɗa ma sun faɗa, shine min darasa. Abin da ya daɗe har ya tsufa kowa ma ya san shi, shine ma'anan darasa. Ai hadha alladhi tatlu alaina qad marra bina qadiman wa tatawalat muddatuhu. Wannan abin da kake karanta ai ya mun daɗe da jinsa, shine ma'anan darasa. Ya tsufa ma har ma ya zama tsohon yayi. To wannan su ne kirawoyi guda uku mutawatira: darasta da darasta da kuma darasat. Akwai wasu kirawoyi amma shazza ne, kamar durisat. Akwai durisat amma kira ce shazza. Akwai darasna, ita ma shazza ce. Abin da suke nufi dai wannan Qur'anin koyo shi kai, ko kuma wani abu ne da ya daɗe dama ana faɗa. Asatirul awwalin tatabaha ko Tatsuniyoyin farko ne wanda aka rubuta. Wal yaqulu darasta ɗin nan, wannan lamun din wasu ce lamun ce ta lamul aqiba. Manan ba wai Allah ya kawo Qur'ani ba ne yayi tafsilin sa dan su faɗi wannan magana. A'a, kaman a ƙarshen al'amari akwai wanda ke cewa lamul aqiba ko lamus sayrura, kaman faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazan. Sai ce sai iyalan gidan fir'auna suka tsinci Annabi Musa liyakuna lahum, saboda a ƙarshen al'amari ya zama musu maki. Kaga su sanda suka tsinci Annabi Musa ba sun tsince shi ba ne dan ya zama maki ko? Sun ce ne mai qurratu ainin li walak, sun tsince shi ne a matsayin su ji daɗi sun samu ɗa. To amma a ƙarshen al'amari ko sun sani ko ba su sani ba, ga abin da zai biyo shine ma'anar lamul aqiba ko lamus sayrura. To shine ma'anar wa kadhalika nusarrifu al-ayati wal yaqulu darasta, saboda ƙarshen al'amari idan Qur'anin suka ji an ƙure su sai su ce ai ya koyo ne. Eh, domin mutum ya ga ba zai iya ba sai ya ce a ai koya ma akai. Me kun su yadda cewa wahayi ne. Wasu kuma sun ce za ma a iya ɗaukar lamu ɗin a matsayin lamu ta'lil. Ma'anan Allah ya kawo Qur'ani ta fuskoki mabambanta saboda su ce ko ya kai. Domin Qur'ani dama yakan zama shari'a, yakan kuma zama bata ga kafirai ko. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Akwai wanda suka ce wannan lamun din lamul amr ce. Sun kafa hujja da wata qira'a shazza wanda aka karanta da yi malamin sukun, wal yaqulu darasta. Kaga ce wal yaqulu ta zama lamul amr, ya zama fi'il mudari majzumun bi lamil amr. Ma'ana mun jujjuya ayoyi mun kawo su a fuskoki mabambanta, su je su kuma su ce ko ya kai, kamar in sun ga dama su ce ko ya kai, kamar ka ce su faɗa abin da za su faɗa, kamar umarni ake ba su amma bi ma'anar tahdid ko, domin zan umarni yakan zo da ma'anar tahdid, kamar fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga umarni aka bayar, amma kuma ba umarnin ake cewa kai ba, ana baka tsoro ne, in ka ga dama ka kafirta zaka ga abin da zai faru da kai. To shine ake cewa Qur'anin nan Allah ya kawo shi ta fuskoki mabambanta, an buga misalai, su kuma in sun ga dama su ce ko ya kai, su karyata su ce ba wahayi ba ne ko ya kai, za su ga abin da zai faru da su. Shine wannan wal yaqulu darasta, su je su ce ko ya kai. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, dan kuma mu bayyana wannan Qur'anin ga mutane wanda suke da sani suke da ilimi. Sai Allah ce
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
wai ba wuta ne? Ba wuta ne?
لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Magana ta zuba ba. Ko da wannan ce. Na'am, walau sha Allah.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Na'am.
وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Wannan wancan jin din. Allah subhanahu wa ta'ala ce ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik. Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ittabi' kabi ma uhiya ilayka, duk abin da aka ma wahayi kaka rage komai. Domin ma ɗin nan tana cikin alfazul umum. Ka ce ma manan duka, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duka kenan. Duk abin da aka ma wahayi min rabbika, daga mahalicinka, ka bi shi gaba ɗaya, ka bi shi kuma ka isar da shi. So haka Allah ya ba da umarni. Ya wani gurin kuma ya ce a bi shi kuma kar abu wanda ya saba mai. Wala tattabi'u min dunihi awliya. To bin wahayi dole ne in mutum yana so ya zauna lafiya. La ilaha illa huwa, shi Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Wannan kaman ana ba da illa ne. Me yasa aka ce manzo Allah ya bi wahayi? Wani gurin ma ya ce fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Ka riƙe gaggam, shine istamsik. Wannan al-alif was-sin wat-ta istaf'al, ala wazani istaf'al ko, tana ba da mubalaga da ainihin ƙarfafa zance. Ka riƙe abin da aka baka da ƙarfi.
Akwai wani malami a Masar, ana fira da shi, aka ce akar makallah kun yi zafi da yawa. In ana magana addini sai a ga kuna zafafawa. Sai ce ya ba za mu zafafa ba, Allah ce walladina yumassikuna bil kitab. Ka ji lafazin yumassikuna shi karan kanshi ai da gaske ne ko? Sai ka dage zaka ce yumassikun. Kuma Allah ce khudhu ma atainakum bi quwwa. Wahayi ana mai riƙon riƙo ne na gaske. Saboda wanda ya wahayin la ilaha illa huwa. Shi wanda ya wahayin babu abin bautawa da gaskiya sai shi. To tunda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, to lallai dole abu abin da yi wahayi. Wa a'rid 'anil mushrikin. Kuma ka kauda kai game da mushrikai. In an musu wa'azi sun yi zagi, sun yi hauka, ka kauda kai kada ka biye musu. Wannan kauda kai game da biye musu wajen shiririta, ba wai a kauda kai a daina gaya musu gaskiya ba, a'a, kauda kai in suna hauka shiririta kada ka bi su. Allah ce walau sha Allahu ma ashraku, inda Allah ya nufa da ba su shirka ba. Bi ma'ana in kaga mutum yana shirka ko yana kafirci, ba fa yafi ƙarfin Allah ba ne. Isa Allah ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Kada wanda suke gaggawar kafirci su baka haushi. Lallai kafircin su ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma ba sun fi ƙarfin Allah ba ne. Allah ne ya ba su zaɓi kuma ya ba su ƙarfi, in sun ga dama su kafirci. An gane ko? Shine manan walau sha Allahu ma ashraku. Ita mashi'a gaba ɗayan ta kauniya ce. Mana abin da Allah bai nufa ba a halitta ta duniya, to ba wanda ya isa ya yi shi. So da yawa in ana wannan bayanin wasu sukan ruɗe. Allah da bai nufa ba da ba su shirka ba, to ya yasa, me yasa ya ba su suka yi shirka? To da Allah ya halicci ɗan adam sai ya kasa ayyukan ɗan adam gida biyu. Akwai aikin da bai ba mutum zaɓi ba, dole ya yi, kamar yadda muka bayani jiya ko? So a irin wannan ayyukan da ba baka zaɓi ba, ba a ma uquba, ayyukan da baka da zaɓi. Akwai kuma ayyukan da Allah subhanahu wataala ya ce a yi su ko kuma ya ce kada a yi su, amma sai ya ba ɗan adam zaɓi na in ya ga dama ya yi ko in ya ga dama kar ya yi. To a irin wannan ayyukan da Allah ya ce kada a yi kamar shirka, duk da Allah ya ce kada a yi shirka, amma kuma sai ya ba ɗan adam zaɓi in ya ga dama zai yi shirka ba tare da ya ji wani abu da zai hana shi ba, hani na dole. Shine ma'anar walau sha Allahu ma ashraku. Mana da Allah ya ga dama ya sa wani abu da ba su isa su shirka ba da ya sa. Allah ce inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fa zallat a'naquhum laha khadi'in. Inda mun ga dama da sai mu sakkar da wata aya daga sama a kansu wanda wuyansu dole ya bi wannan aya. Mana da Allah yana da ya nufa to ba wanda ya sai kafirci. Da Allah sai turo mala'iku da manya-manyan bulala, da ka sa ma Allah su zumbuda ma ɗaya, kuma duk bulala ɗaya mutuwa ne. Kaga ba wanda zai saba Allah ko? Kai Allah ma ba sai ya aiko da mala'ika ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, Allah yana da runduna masu yawa. Inda Allah ya nufa yana so a bi shi, kowa ya bi shi, to hanyoyin da Allah zai sa dole ka bi shi suna da yawa. Shine fazallat a'naquhum laha khadi'in. Hanyoyin suna da yawa da Allah zai sa dole ka bi shi. To amma Allah sai ya ba kowa zaɓi. Amma akwai duniyar da Allah yana so a bi shi kan wanda ya saba mai, sai ya yi mala'iku wanda sun fi kowa yawa da ƙarfi, sai ya zama su gaba ɗaya ba sa saba ma Allah. Wannan zai warware ma matsala game da tunanin me yasa ake saba ma Allah. A wannan duniyar ta mutum da aljani yayi ta ne saboda jarabawa. Yasa ya ba kowa yancin yayi abin da yake so. Amma sai ya halicci mala'iku, su kuma sai ya yi su sun fi mutum yawa, sun fi mutane ƙarfi, amma kuma su gaba ɗayansu ba sa saba ma Allah. To kaga idan da a ce kafiran nan ƙarfinsu ne yasa suke saba ma Allah, to ai mala'iku sun fi su ƙarfi ko? Idan da wanda zai yi ma Allah tawaye kuma ya ci riba, su mala'iku ne za su fara, domin sun fi mu yawa, sun kuma fi mu mene ƙarfi. To amma tun daga mala'iku ba su tawaye ba, sun bi Allah gaba ɗayansu, gaba ɗayansu ba mai saɓan Allah. To in kaga wani yana saɓan Allah, Allah ne ƙyale shi. Shine manan walau sha Allahu Ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ba mu sanya ka ka zama mai tsaro akan su ba, wa ma anta alaihim biwakil, kuma kai ba wakili ba ne wanda za mu tambaye ka akan su ranar tashi alkiyama. Ma'anan wakili shine ranar tashi alkiyama a ce ma me yasa ka bar wani da wani suka yi kafirci, me yasa baka hana su ba? A kai ba wakili ba ne. Wala tusalu an ashabil jahim, ko ba za a tambaye ka ba game da yan wuta, a ce da wani da wani sun zama yan wuta, ya aka yi kabari suka zama yan wuta? Matukar ka musu wa'azi, wa ma anta alaihim biwakil, kai ba wakilin su ba ne. Tambayoyin da za a musu a kiyama ba ruwanka, su za su amsa. Sai Allah ce mai
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Na'am.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم ثم إلى ربهم مرجعهم
Ba laifi kuɗin canji.
Ya haƙuri shehi, saboda wannan ta saman ka tana ɓata rikodin.
فينبئهم بما كانوا
Ko miƙo maka hankaci ko?
To
يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi alladhina yad'una min dunillah, waɗanda suke kira wanda ba Allah. Wannan alladhina din ismul mawsul din yana nufin gumakan da su wayancan suke kira min dunillah, wanda ba Allah ba, to la tasubbuhum, kada ku zage su. An gane ko? Kada ku zagi wannan gumakan. Fa yasubbullaha adwan bighairi ilm, saboda wannan fa'us sababiyya ce ko kisa ka shafe nun din, saboda zagin da kuka ma gumakansu, su kuma sai su zagi Allah adwan, saboda zalunci, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Imam Abdurrazzaq ya rawaito daga Qatada yake cewa kanar muslimuna yasubbuna asnamal kuffar, musulmai da sukan zagi gumakan kafirai, su ce da Lata da Uzza sun ci kaza kazansu. Wannan ba laifi ba ne dan ka zagi Lata da Uzza ko? To amma su makafirai sai suka koma suna zagin Allah. Fa nuhu an zalika, sai aka hana su zagin haka. Haka Imam Zajjaj ke cewa nuhu an yal'anu al-asnam allati kanat ta'buduha al-mushrikun, an hana su su tsine mai gumakan da mushrikai suke bauta mawa, ba dan gumakan ba su cancanci a tsine musu ba, a saboda tsoron kada in an zagi gumakansu su fusata su ma su zagi Allah. To amma wani zai iya cewa mushrikai ai sun yadda da Allah, amma suna cewa Allah shine yafi kowa girma, amma suna cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta ma gumakan nan kanana sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Don in sun yadda cewa Allah shine mafi girma, har ma suna bauta ma wasu gumaka dan su kai su ga Allah, to ya kuma za a yi su zagi Allah ɗin? An gane ko? So sai malamai suka ce wannan zagin kila ba zagi ba ne suke a fili, domin wani zubin sukan ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai ka bar zagin allolinmu, ko mu ma mu dinga zagin ka, ko mu dinga zagin wanda ya aiko ka. Kaga ba su ce Allah ba ko? Amma dai ƙarshe Allah suke nufi saboda fushi. Shi sa aka ce bi ghairi ilm, wasu sun fassara bi ghairi ilm ma'ana za su zagi Allah ko da ba su yi niyya ba, saboda fushi in ya kai su za su iya yin fushi su ga cewa to me za su yi su ba musulmi haushi, duk da su ma suna girmama Allah a asali, amma dai suna haɗa shi da wasu ne. To idan suka yi fushi za su iya zagin Allah ko sun sani ko ba su sani, shine adwan bi ghairi ilm. Yasa malamai suke cewa ashe wannan ayar tana nuna akwai abin da alkhairi ne ko kuma ba laifi ba ne, ko ma kila zai zama abu mai kyau, amma idan ya zama zai jawo abin da ya fi shi muni, to wajibi ne a haƙura da shi. Imam Sudi yana cewa qad yustadallu biha ala suquti wujubil amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar idha khifa min dhalika mafsadatun aqwa. Za a kafa hujja da wannan ayar akan haƙura da wa'azi ko umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna idan an ji tsoron ɓarnar da za ta biyo baya. Akwai gurin da in ka je kai wa'azi To kila wannan wa'azin naka yasa a zo a kama musulmi a ta karkashewa. An gane ko? To duk lokacin da zaka ga wani barna ana yi, malami suka ce sai ka kaddara cewa in kai ƙoƙarin gusar da barnan nan, to ba zai haifar da barna da tafi ta girma ba. La yuzalu munkar bi munkarin a'zamu minhu. Ba a gusar da munkari da munkarin da ya fi shi girma. Ina fata gane. Wannan yana cikin fiqhul aw fiqhul ad-da'wa, fiqhu na da'awa. Duk sanda ka je zaka yi da'awa, to kada ya zama da'awarka ta haifar da barnar da tafi barnar da ka samu. Idan ya zama zaka gusar da munkari amma zai kawo barna fiye da wannan munkarin, to haƙuri ake. Kaga zagin gumaka abu ne mai kyau a zazzage su, to amma an zage su za su zagi Allah, to sai ka ce ayi haƙuri da zagin nasu. Ina fata an gane. So har a yau bai halatta kai musulmi in ka ga mutum yana wani abu ba, kaman cross misali, ka ce zaka zagi cross, wannan karfan da ake sawa ka zazzage shi bai kamata. Saboda idan kai haka, wanda ba musulmi ba shi ma ya tashi zai rama akan abin da kai ma kake girmamawa ko? Yasa musulunci asali duk abin da ya shafi na addini na wani bai halatta ma ka zage shi ba ko ka taba shi, ko da wanda ba su da alfarma din, balantana kuma masu alfarma. Misali kamar attaura da injila, mu a gurinmu suna da alfarma. Ita wannan daman kaulan wahidan bai halatta ka wulaƙanta ta ba. Duk da aka ce attaura da injila an ƙara an rage ko? So amma ƙarin da aka yi da ragin da aka yi har yanzu yana nan a littafin da in ka gan shi ya kamata ka girmama shi. An ce manzo Allah sun da aka kawo attaura za a karanta, yana zaune akan dadduma, sai ya tashi kan daddumar ya shimfiɗa ce a aje attauran akai. Duk da akwai ƙare-ƙare da rage-rage, akwai maganganun da ba na Allah ba. Amma abin da malamai suka ce yanzu attaura ko Bible wanda ke ya ƙunshi attaura da injila, shin gaba ɗayan shi daga farkon shi har ƙarshen shi ba maganar Allah a ciki? Wanda suka ce a'a, har yanzu akwai maganar Allah, akwai ragowar maganar Allah. So wajibi ne ka girmama shi. Ina fata an gane. Allah ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Haka ne muka ƙawata ma kowace al'umma aikinsu. Yawa kowace al'umma in tana abu tana ganin shine mai kyau. Ibn Abbas yake cewa zayyuna li ahli ta'ati ta'a wa li ahli al-kufri al-kufr. An ƙawata ma masu bin Allah, an ƙawata musu bin Allah, suna jin daɗi, suna ganin shine abu mai kyau. Haka kafirai su kuma an ƙawata musu kafirci, suna ga kafircin nan abu ne mai kyau. To tunda suna ganin shi abu ne mai kyau, to ku ba su da kayan su, a musu wa'azi amma ban da zagi. Addinin musulunci ya hana zagi, ko a gida ko a waje. Shi yasa ko raddi zaka ga wani batacce, to bai cikin hanyoyin raddi zagi da ashar. Zagi da ashar ba hujja bace, kuma ba wanda bai iya zagi ba, sai dai in bata kama ba ko. So idan ka zo wajen wa'azi ka yi zagi, wannan zagi bai nuna cewa kai ne mai gaskiya. Kuma shi ma wanda kama zagin in ya ga dama zai yi zagi. So da wala ina mamakin wanda suke ganin wajen raddi ya kamata su yi zagi, kaman shi ma zagin yana nuna cewa suna da gaskiya. Wannan ba haka ba ne. Domin kowa an ƙawata mai aikinsa. Kuma wannan yana nuna cewa a duk lokacin da kaga aikin alkhairi yana baka sha'awa, ka gode ma Allah. Allah ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Yana cikin alamun imani, alamomin imani kaga kullun gaskiya da aikin alkhairi su suke baka sha'awa. Ƙarya da aikin barna ba sa baka sha'awa. Amma idan kaga akasin haka, to kai sauri ka tuba. Kaga duk inda ake saban Allah, to abin yana burge ka, yana baka sha'awa. Amma duk inda ake wani aikin alkhairi, abin bai burge ka kuma bai baka sha'awa. Har akwai wanda zai dinga ganin mutane masu su taru a masallaci ana musu karatu kamar rashin aikin yi ne. Saboda shi hakan bai ba shi sha'awa. Shi yana ganin ɓata lokaci ne kai awa ɗaya a masallaci wai ka tankwashe kafa kai shiru kana sauraron Qur'ani. Wannan shi yana ganin rashin aikin yi ne. Inda ayyuka sun ma yawa da ba za ka samu lokacin da za ka zo masallaci ba. Amma wajen tarurruka da wajen taron banza da na shiririta za ka ga a nan yana sha'awar abu. To asalin zuciya idan ta gurɓace, to ɗanɗananta yakan canza. Kamar yadda harshe idan jiki bai da lafiya, shi ma test ɗin shi yakan canza ko? A duk lokacin da kaga an kawo zuma, kala sa zuma ka ji ta tana ɗaci, to ba laifin zuma ba ne, laifin me? Laifin harshen ka ne. Duk lokacin da kaga baka jin daɗi in aka zo ana karatun Qur'ani ana fassara shi, to ba Qur'anin ba ne babu daɗi, zuciyarka ce ta lalace. Amma mai zuciya gangare ya garau yana nan yana ɗanɗana garɗi da daɗin da kai baka san da shi ba.
Wa man zaka wajada. Kisa Allah ce lokacin da kafirai suka ce, aka ce idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin. Idan ana karanta musu ayoyinmu sai su ce wannan ai tatsuniya ce. Ai launa sha'u la qulna mithla hadha. Mu ma mun ga dama za mu faɗi irin wannan maganar. Sai Allah ce a kalla, ba tatsuniya bace. To me yasa suka ce tatsuniya? Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zukatansu abin da suke na aiki ne yayi tsatsa a zukatansu. Da zuciyar ta yi tsatsa sai ta zama ba ta ɗanɗana daɗin Ƙur'ani. Amma wanda zuciyar shi ba ta tsatsa ban ana karatun Ƙur'ani sai ya ji daɗi. So shi zaka ce ka binciki zuciyarka a gurare da ake aikin alkhairi. Hassan al-Basri ce in kana so ka gane ya zuciyarka take, bincike ta sanda ake karatun Qur'ani ya take, sanda ake sallah ya kake ji, sanda ake ambatan Allah ya kake ji. In zuciyarka ta yi tsatsa zaka ga ana wannan ayyuka amma kana takuri, kana jin an takura ka, kana yi kana kallon agogo. In ma wani kaddara ce ta kawo ka masallaci, ka zo neman abokinka ne, ka kosa a tashi dan baka saba ba. To wannan tsatsar zuciya yake kawo haka. Shine wa kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Amma wani yin zaka je wajen fati, in za a kwana ana fati zai ji daɗi, zai ji zuciyar ta yi sanyi. To wannan shine zayyana li kulli ummatin amalahum. Wannan shine abu mafi hatsari, shi suke cewa fasadu tasawwur. Fasadu madha? At-tasawwur, yani yanda kake kallon al'amura ya zama ya canza. So wannan ba abin da ya kai wannan hatsari, ya zama zuciyarka tana kallon al'amura sabanin yanda zuciyar mu'mini take kallo. Sai ga mutum gaskiya ta zama ƙarya a gurinsa, ƙarya kuma ta zama mene? Gaskiya. Allah ke yi. Yace summa ila rabbihim marji'uhum. To bayan wannan zuwa ga mahaliccinsu makomarsu yake. Fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am, sai Allah ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Na'am.
قل إنما الآيات عند الله.
Na'am.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة، ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa aqsamu billah, wayannan mushrikai din sun rantse da Allah jahada aymani, mafi kololuwar rantsuwarsu, rantsuwa mafi girma da suke yi. Wasu malaman suka ce sun kasance suna rantsewa da gumaka a wasu ƙananan al'amura, amma idan babban al'amari ya zo, in suna so su nuna ma cewa sun ƙure wajen rantsuwa sai su rantse da Allah. To sun nuna cewa da gaske suke ke, shine mana wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah. Wannan jahada aymanihim kaman tafsir ne na billahi din. Wannan rantsuwa da za su yi da Allah shine mafi kololon rantsuwar da za su yi, cewa la in ja'atuhum ayatu, lallai idan aya ta zo musu, la yu'minanna biha, lallai tabbas za su imani da ita. Mushrikai aka ce sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ce mai ya Muhammad, kana ba mu labarin cewa Annabi Musa yana da sanda, in ya jefa da ita takan zama macijiya, har ma yakan daki dutse, a ga dutsen ya tsage da idon ruwa 12, fanfajarat minhu 12 aina. Ka ba mu wannan labarin, ka ba mu labarin cewa Annabi Isa yakan raya matattu, ka ba mu labarin Annabi Salih an fito mai da taguwa daga dutse. To mu ma ka kawo mana aya ma, tunda dai abin da aka saba kenan, duk wani annabi yakan zo da aya, to ina taka aya? To sai manzo Allah ce to ku kuma wace aya kuke so? Kace to aya da muke so, wannan dutsen na Safa, katan dutsen nan muna so ya zama zinari. To in ya zama zinari me za a yi da shi kenan? Su kwashe ko?
Yawwa, ya zama zinari saboda su kwasa su kai gidajensu. Sai manzo Allah ya ce to kun tabbatar in ya zama zinarin za ku yi imani? Suka ce za mu. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara roƙon Allah, domin manzo Allah yana kwaɗayin su yi imani. Ya ce ya Allah ka amsa musu wannan dutsen na Safa ɗin ya zama zinari. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce to Allah subhanahu wataala ya ce in kana so zai zama zinarin, amma da sharaɗin in ba su yi imani ba gaba ɗaya za a halaka su. Kuma wannan ce sunna ta Allah, in dai ya aiko da aya aka karyata to kuma shikenan sai halaka. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba abin da yake hana mu kawo aya sai saboda ƴan farko ma da aka kawo musu ayar karyatawa suka. To kuma in dai mutum ya karyata aya to ba maganar kuma a jira shi. To in kana so za a kawo musu aya amma suna cewa ƙarya ne sai halaka. Idan kuma kana so a rabu da su, wanda Allah ya kaddara nan gaba ya tuba ya musulunta, manzo Allah ya ce a rabu da su. Shine mana waqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atum ayatu. Sun tambayi manzon Allah ayoyi da dama, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka ce ba za mu yi imani da kai ba, in kana so mai imani mu ya garin Maka babu koramai, sai mun je garin Sham mu dinga sha'awar garin Sham akwai koramu, mu ma muna so ka bugo mana da ruwa daga ƙasa, yambu'a, idanun ruwa su dinga bugowa a garin Makka. Hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw yakunu laka baytun min zukhrifin ko aw tarqa fi as-sama' walan nu'mina liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Ko kuma kai idan baka roƙa mana ba to kai ka roƙa maka kanka, kai ma ya baka da kuɗi. Yakunu laka baytun min zukhrifin, a ba amma wani gida mala'iku su zo su gina ma gida na kayan kwalliya, amma gidan zinari. Aw tarqa fi sama, ko kuma ka hau sama muna kallo ka hau ba matakala amma fa walan nu'mina liruqiyika, kuma in ka hau din ba za mu yadda da hawar taka ba hatta tunzila alaina kitaban naqra, sai ka zo mana da littafi. Yanzu ka tafi maka, ka tafi sama hannunka babu komai, in ka tashi durowa sai mu ganka da littafi. Kuma an kawo littafin naqra'uhu, a ba mu shi mu karanta da kanmu, ba wani zai mana bayani ce nan ga inda ake nufi, a mu za mu karanta. Kaga wannan ba imani suke son yi ba. Mumini zai imani baya wannan tambayoyin. Har ma suka ce auta ce billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka zo da Allah da mala'iku ga su gaba da gaba mu gansu. Allah ya ce ni na aiko Muhammad, mala'iku su ce gaskiya ne, to sai mai imani. Kaga duk wanda kaga yana wannan tambayoyin ba bai tashi imani. Amma duk wanda ya tashi imani akwai dalilai. Domin da me ma'anan imani shine kai imani da gaibu ko? To ran da kaga mala'ika kuma ai ba magana imani. Ka gani? Duk wanda ya ce wala yani laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Wasu ce ko dai a sako da mala'iku ko mu ga Allah. To shi kuma musulunci imani shine kai imani da abin da baka gani ba. To daga ran da ka gani ranan ba imani ba ne, ya zama dole kenan. Ina fata an gane. To sai Allah ya ce qul innamal ayatu indallah, ka ce musu ayoyi suna gurin Allah. Manan ayoyi suna hannun Allah, ni ma da nake annabin ayar ba a hannu da take ba. Kuma idan kuna neman ayoyi, awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, yanzu bai ishe ku aya ba, mun saukan ma da littafi ana karanta muku. Duk mai neman aya Qur'ani ya ishe shi zama aya. Amma duk wanda Qur'ani bai zama mai aya ba to duk abin da aka saukar ba zai zama aya ba. Kuma ita ma ayar ba a hannuna take ba. Innamal ayatu indallah. Haka duk annabawa suke cewa ayoyin da kuke tambaya ba a hannunmu suke. Wama yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wama yush'irukum, to ku me ya sanar da ku, wama yudrikum, ku mu'minai. Domin an ce lokacin da suka roki ayar sai mu'minai suke ta kuɗin ina ma a kawo ayar su huta, su musulunta, mu ma mu huta. Sai Allah ya ce musulmai wama yush'irukum, to me ya sanar da ku? Akwai kira'ar innaha idza ja'at la yu'minun, wanda ya karanta haka shine Ibnu Kathir da Abu Amr da Yaqub. So kaga wa ma yush'irukum, wannan jumla ta kare. Me ya sanar da ku cewa za su imani? Sai ya fara sabon zance, innaha idza ja'at, ai ita ayar idan ta zo la yu'minun, ba za su imani. So a wannan kira'ar babu iskali, an gane ko? Zai zama jumla ce musta'nafa, domin daman ba a cewa inna sai a farkon zance. Faksir fil ibtida Wa fi bada'i sila wa haythu inna li yaminin mukmila. Eh, ko wajen rantsuwa a ce wallahi innahu ko kuma inni Abdullah. To da in aka ce wa ma yush'irukum innaha, to ya zama inna ɗin nan jumla ce sabuwa. Wa ma yush'irukum, me sanar da ku? An gama zance. Innaha idza ja'at la yu'minun. Lalle idan ayar ta zo ba za su imani. So amma inda iskalin yake wajen tafsiri shine qira'ar baqun, sauran malaman da suka karanta wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, to zai zama jumla ɗaya ce. Kaman yush'irukum, kum ɗin nan shine maf'ulun bihi al-awwal. Annaha idza ja'at la yu'minun, hadhihi al-jumla fi mahalli an-nasb maf'ulun bihi al-thani. To su sahabbai suna kwaɗayin su musulunta ne ko? Me zaton sahabbai? Zaton sahabbai shine in an kawo ayar za su mene? Sai su musulunta. To sai Allah ce a wannan kira'ar me ya sanar da ku? Annaha idza ja'at, lalle cewa fa idan ayar ta zo abin da za mu zata a ce shine yu'minun. Kama ce me ya sanar da ku idan ayar ta zo za su yi imani ko? Domin shine zaton sahabbai. Suna ganin cewa a kawo ayar za su yi imani ko? To sai ya ce me ya sanar da ku in an kawo ayar za su yi imani? Kamar ka ce ka ba wani ne zai gode maka. Wa ya gaya ma in na bashi zai gode maka? Ai ba zan ce wa ya gaya ma in na bashi ba zai gode ba. Domin kai dama baka ce ba zai gode ba ko? Ka ce zai gode ne. Sai ce to wa ya gaya ma in an bashi zai gode? To sahabbai suna cewa a kawo ayar mana ko sa yi imani. To sai ce wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun ko yu'minun. Yu'minun ya kamata ya zama ko? To shi sa su malan suka ce lamun ɗin nan za'ida ce. Kamar faɗin Allah, ma mana'aka alla tasjuda idh amartu. Me ya hana ka kai sujjada? Ba me ya hana ka kada kai sujjada ba. Wasu kuma suka ce anna ɗin nan bi ma'ana la'alla. Ibn Jarir Tabari ya kawo shawahid na Larabci da suka ce akan kawo anna a Larabci ana nufin la'alla. Har ya ce Laraba suna cewa i'ti suqa annaka tashtari lana shay'an. Je kasuwa annaka. Me ma'ana annaka? Ai la'allaka tashtari lana shay'an. Ko ka siyo mana wani abu. Har wani mawaki ke cewa arini jawadan ma tahazlan la'annani ara ma taraina aw bakhilan mukhallada. Yace arini jawadan, nuna min wani mai kyauta, ma tahazlan, wanda ya mutu saboda rama saboda kyautarsa, li'annani ara ma taraina. Kaga li'annani ai la'allani, ko ni ma zan ga irin ra'ayinki. Aw bakhilan mukhallada, ko kuma wani marauci da ya dawoma bai mutu ba. Ashahid kaga la'annani, li'annani, la'annani aw la'allani kenan. Haka Adi bin Hatim yana cewa a'adila ma yudriki anna maniyati ila sa'atin fil yawmi aw fi duhal ghad. Yake mai zargina ma yudriki, me san dake anna maniyati, cewa mutuwa ta, ai la'alla maniyati, ta yi mutuwa ta fi ila sa'atin fil yawmi, zuwa wani lokaci ne a yau, aw fi duhal ghadi, ko kuma hantsin gobe. Suka ce abin da ke ƙarfafa cewa la'alla ɗin nan annabi mana la'alla, daman la'alla tana zuwa bayan wa ma yudrika, wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ko yas'aluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama ilmuha 'inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Sai zama wa ma yush'irukum la'allaha idza ja'at la yu'minun. Me sanar da ku la'allaha, ba mamaki fa ayar idan ta zo ba za su imani ba. Anna ɗin nan bi ma'ana la'alla, an gane ko? Wasu kuma suka ce jumlatu anna ɗin nan jumla ce jawabul qasm, wal qasmu mahzuf, kaman jawabi ne na rantsuwa. Kaman ya ce wa ma yush'irukum wallahi annaha idza ja'at la yu'minun. Me sanar da ku wallahi in ayar ta zo musu ba za su imani. Ina fata an gane. Sai Allah ce me? Wa nuqallibu afidatahum, Allah ce za mu juye zukatansu wa absarahum da ganinsu, kama lam yu'minu bihi awwal marra, kamar yadda ba su yi imani da shi ba a farkon al'amari. Wa nadharuhum, za mu ba su fi tughyanihim, a cikin shishigin su, ya'mahun, suna dimuwa suna hauma hauma. Wannan shine hukunci, sakamako ne na rashin yin imani. Aka ce duk sanda aka tallata ma gaskiya, ka fahimci gaskiya ce a tashin fari, sai kai girman kai, kai tsaurin ido, to a mataki na biyu kuma sai ka, ko kana son gaskiya, sai Allah ya zuyar da zuciyarka. Shine falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Lokacin da suka karkace sai aka karkata da zukatansu. Domin lokacin da suke tambayar ayar, ai sun ga ayoyi ko? Aya ta farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kanshi aya ne, rayuwar shi aya ne, Duk mai hankali da an bashi labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi karan kanshi aya ce da zai tabbatar cewa mai gaskiya ne. Shi yasa Abdullahi bin Salam a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma garin Madina, ana ta zuwa ganin Annabi da masu yin imani da masu tsegumi, Yahuda ma suka taho. Ita shi ma yana jin an ce Annabi ya zo fa, Annabi nan da ake jira ya yi hijira ya dawo Madina, ya bar duk wani aikin da yake ya rugo a guje. Yace ina zuwa na yi ido huɗu da shi, ina kallon fuskar sa, fa araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Ina kallon fuskar shi nace wannan ba fuskar makareci ba ne. To shi annabi in ka san shi kai da ba sai an ce ma annabi ba ne. Shi yasa wurin shawara suke wannan abubuwan duk ƙarya suke, sun san annabi ne. Saboda ka ba maganar aya bace, magana ce ta girman kai. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uduwa, suna musu ne kawai, kufrul juhud ne, amma a ransu sun san annabi annabi. Yasa ko Hiraql lokacin da ya tambayi Abu Sufyan game da sifofin annabi ya bashi labari, hadisi mai tsawo, Hiraql bai ga annabi ba, kuma lokacin da Abu Sufyan yake ba da amsar bai musulunta ba, amma wallahi Abu Hiraql yake cewa in dai yanda yake haka ka faɗa to annabi ne, kuma lallai sai ya mallaki inda kafafuwan nawa suke, inda nake tsaye a nan to sai ya zama ƙarƙashin mulkin sa. Kuma abin da ya faru kenan, kafin shekara 20 da rasuwar manzon Allah sai da wannan gurin ya zama ƙarƙashin daula ta musulunci a lokacin khilafanci na Umar. To shi kanshi Qur'anin aya ne, tunda tun a Makka ake cewa in kun ce Qur'anin nan kirkiro shi ku kawo naku mana ko am yaquluna iftara qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suna cewa an kirkiro Qur'an ne, manzon Allah ne ya shiga daki ya kulle ƙofa ya kakalo Qur'ani, aka ce kuma ku shiga ku kakalo naku. To duk bayan sun gama wannan an sun kasa, wai sun ce kuma wai la in ja'atna ayatun lanu'minanna biha, ko in aya ta zo za mu imani. Kaga wannan ƙarya suke. To kaga shine wa nuqallibu af'idatahum, za mu tuye zukatansu wa absarahum da ganin su, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda suka ki imani da shi a farkon fari. Annabi yana cewa shi annabi ne, suka san cewa gaskiya ne. To a nan lokacin ake so su imani sai suka ki, to sai aka murda zuciyar, sai suka kasa, ya zama zuciyar yanzu kwata-kwata ma ba ta ganin gaskiya, ballantana ma ta bi gaskiyar. Duk sanda mutum ya shiga ɗaki ka ce wane fito zan kulle ƙofar nan, ya ce a'a ba zan fito ba, fito zan kulle, ba zan fito ba, ka fito. Lokacin kullewa ya yi, ya ƙi fitowa, sai ka kama ƙofa ka kulle, kai tafiyarka. Ƙarshe ya mutu a ciki, waye kulle shi? Kai ka kulle shi, amma waye ja? Shi ya ja. To shine tun da aka ce ma ga gaskiya ka bi kakibi, to aka murda zuciyarka aka kulle ta, to yanzu kai ka ja ma kanka. An gane ko? To haka duk wanda ya ga gaskiya ba a son tsaurin kai. Yadda zaka lura da ko da yan bid'a, matuƙar mutum ya gane kuskure yake, in ya ki barin bid'a to sai a murda zuciyar, sai ya zama yanzu ma yana ganin bid'a ita ce daidai. Daga baya ma sai ga kwata-kwata ma abin da zaka ce fari da shi sai ce ma baki ne, saboda an mene? An murda zuciya. Shine manan wani qallibu afidatahu. Amma me yake kawo haka? Sakamakon mutum ya ga gaskiya, ya fahimci gaskiya ce kuma mene? Ya kibi. Yasa galiban mutumin da yake kan bata, in dai da kyakkyawan zato yake bata, ya ɗauka ita ce gaskiya, to Allah yakan bashi damar ya gane gaskiya. Amma matuƙar mutum yana kan bata, ya gane cewa bata ne, amma ya ce zai ci gaba da yi, to nan gaba zuciyar shi za ta har rigitse ta zama ba ma ta iya ganin, ko da an kawo ta gaskiya ma ba ta iya gane ta. Allah ke yi. Sai Allah ce mi.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا.
Na'am.
ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, ko da mun sauka musu da mala'iku din kamar yadda suka nema ko, Ai sun ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina mala'ika. Sun ce ina ma a kawo mala'iku sai mu imani. To ko da an kawo mala'iku, wallahi ba za su imani ba. Wa kallamahumul mauta, kuma ko da an tayar da matattu sun yi musu magana, domin sun ce fatu bi aba'ina in kuntum sadiqin, sun ce a kawo iyayensu da suka mutu a dawo da su, su tashi su ce annabi gaskiya yake. In an yi haka za su imani. Allah ya ce ko an yi haka ba za su imani. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, kuma da za mu taro musu komai da dabbobi da tsuntsaye duk su zo su taru qubulan, su zama wakilai. Shi ne manan qubal, manan su zama kufala, wakilai wanda za su wakilci manzon Allah ta ce mun yadda da tsuntsaye da dabbobi su zo duk su taru su wakilci annabi wajen cewa gaskiya yake. Shine manan qubulan. Akwai qira'ar qibalan, kamar Nafi da Ibn Amir sun karanta kullu shay'in qibalan, mana a taso musu komai gaba da gaba, a kawo mala'iku din, a kawo tsuntsaye da dabbobi, shine kullu shay qibalan, gaba da gaba su tsaya su ce annabi gaskiya yake. Allah ce ma kanu li wallahi ba za su imani. Allah ne faɗa haka ko? To wannan yana nuna cewa Allah ya san abin da bai faru ba ma, inda zai faru ya san ya zai faru ko? Shine wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi dhal ani wa kadhaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu dha imkani. Akwai abin da bai faru ba, amma inda ya faru Allah ya san ya zai faru. Kaga ai ba taso da mala'ikun ba ko? Da ya ce da an za a taso, za a aiko musu da mala'iku, a tada mamata, a taso da komai su zo gaba da gaba su ce annabi annabi ne. To inda hakan za ta faru Allah ya san ba za su yi imani. Shine can yake ba mu labari cikin suratul an'am, a wannan sura kenan, yake cewa walau ruddu la'adu limanuhu anhu ko faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin faqala bal badalahum ma kanu yukfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. In an je lahira kafirai sun ga azaba sai su ce mun kai can mu, ina ma a mai da mu duniya, wallahi in an mai da mu duniya za mu yi imani, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu ƙara kare ta ayoyin mahalicin mu ba, wa nakuna minal mu'minin, za mu zama cikin mu'minai. Sai Allah ya ce ƙarya suke, bal badalahum ma kanu yukfuna min qabl walau ruddu la'adu limanihu anhu, inda za a dawo da su da sun koma. Kaga dawowar ai ba a dawo ba ko, amma inda za a dawo din da Allah ya san kafirci da shine ma'anar abin da ma bai faru ba, inda zai faru Allah ya sanya zai faru. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Allah ce ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah, ai lakin sai dai wanda Allah ya sha, Allah ya kaddara zai imani. Walakin aktharuhum yajhalun, sai dai mafi yawancin su sun jahilci wannan, suna ganin cewa wai aya ce ba su gamsu ba. A'a, ba maganar aya bace, maganar tsaurin kai ne kawai. Sai Allah ce mi
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن
Na'am.
يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am.
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Haka muka sanya ma kowane annabi maki. Ana kowane annabi yana da maki. So kai kuma waye zaka ce baka san a ce kana da makiya? Duk annabi yana da maki. So haka ɗabi'ar rayuwa take. Kuma akwai hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddaro ya sa ma annabawa makiya. Saboda idan mutum yana da makiyi to ya fi yin abu da gaske, ya fi riƙe abin da yake kai da gaske. Amma ya zama dukkan ku iri ɗaya ne, to sai ga kowa ya saka saka, kowa yana ganin ai wane zai, wane zai, sai ga an zauna. Amma ya zama makiya sun muku ca, to zaka kuma kun yi ca, kun fi neman taimakon Allah, ku ainihin yi fito na fito da makiyanku. Domin mutum a ɗabi'arsa bai san shamatatul a'da ko bai so a ce ga makiyan shi suna mai dariya. To Allah ya kaddaro ma kana da makiya, zaka kullum baka son kai sakacin da makiyanka za su ma dariya. Yasa malamai suke cewa su kansu makiya akwai hikima Akwai alkhairi ka dinga rayuwa da makiya. Ba roƙon makiya, amma in Allah ya kaddaro masu to akwai abin amfanuwa. Yasa wani mawaki ke cewa idati lahum fadlun alayya wa minnatu fala adhhab ar-rahmanu anni al-aadiya. Yace kaga makiyana suna da falala a kaina, suna da baiwa a kaina, kada Allah ya nesa da makiyana. Yace humu ba'thu an zallati fashtanabtuha, domin makiyana su suke bincike su gano kurakuraina. Duk maki kullun shi kuskuren ka yake nema ko? In kai alkhairi dubu, makiyinka zai tsallake su ya fada kan na 1001 wanda shine sharri. To da ya gano shi kai kuma sai ka daina. Hum nafasuni wa hum nafasuni faktasabtu almaaliya. Makiyana ne suke gogoriyo da ni, suna so sai sun wuce ni, ni ma sai in yi himma sai ka gana kai can sama. Ina fatan gane. Domin akwai wani malami a ƙasar Saudiya, Sheikh Salman Al-Auda, ya rubuta littafi cewa shukran ayyuhal a'da. Yace yana godiya ga makiyansa. Yace so mun makiyi fa kaka ɗauka duk abin da makiyinka ya faɗa akan ka ƙarya ne. Wallahi akwai wanda gaskiya ne. Yasa aka ce mai hankali yakan amfanu da makiyansa ila sama da yadda yake amfanuwa da masoya. Domin masoya su fadanci za su yi, kila ma su yabe ka da abin da ƙarya ne. Amma shi maki laifinka zai ƙwaƙulo duk yanda ya shiga lungu yana nan ya ankari. Dama an ce wa ainur rida an kulli aibin kalilatu walakin ayna suqti tubdul masawi'a. Idan yarda, duk wanda yake kallon ka da idan so, da idan ya yarda da kai, to yakan makance daga aibinka. Amma wanda yake kallon ka da idan yana jin haushinka, to yana kan fada da kai kuskure yakan gane. Domin dama yana kallon ka da idan fushi ne ko? So amfanin maki in ya gano kuskuren ka kaka ce hasada ne, sai ka gyara kuskuren. Ko da shi ya faɗa saboda hasada ne, kai kuma sai ka amfana. Kaga wannan amfani ne. Sannan kuma makiya sukan sa mutum ya nemi taimakon Allah ko? Daman wani zumin mutum yakan yi sakaci wajen neman taimakon Allah. Kuma makiya sukan sa mutum ya riƙe abin da yake da gaske. Bisa Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Mun sanya ma kowane annabi yana da makiya. Makiyan nan kuma shayatinal insi wal jin. Shaydanu ne cikin mutane da aljanu. Wa aka fara ambato? Mutane ko? Saboda shaydanan mutane sun fi hatsari fiye da shaydanan mutum. Malik bin Dinar yake cewa na fi jin tsoron shaydan na mutum fiye da shaydan na aljani. Yace domin shaydan na aljani da nace a'udhu billahi minash shaitanir rajim shikenan sai ya gudu, ko ba ka ba ne? Ba ma wallahi wani zubin shi mutumin din shine zai zo ce ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma shi ma shaidanin ne. To ya zake da shi? Mutum ya zo da sunan addini kuma shaidani ne. Kisa shaidan na mutum ya fi hatsari. Zai iya zuwa ma a surar ya zo ma ya shirin da kai. Yanzu masu kiran mutane zuwa ga shi'anci da gurɓataccen sufanci da cewa hadisi ƙarya ne, ba shaidanu ba ne? Duk wata ƙungiya ta ɓata, ala kulli ɗariƙatin shaitanun ya da'u ilaiha. Kowace ɗariƙa ta ɓata za ga akwai wani shaidani yana kira zuwa ga wannan. Kuma wannan shaidani in zai yi kira ga wannan ɗariƙar tashi, me yake fara cewa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko baka ba ne? Amma kuma shi ma shaitanir rajim din ne. Kaga shaitan na mutum ya fi hatsari. Yasa Imamu An-Nasa'i da Imamu Ahmad sun rawaito hadisi. Manzo Allah ce ya Aba Dharr, hal ta'awwazta billahi minash shaitan min sharri shayatin al-insi wal jin? Abu Dharr, kana neman tsare kuwa daga sharrin shaidanin mutane da aljanu? Qultu ya Rasulullah, wa hal lil insi shayatin? Sai nace ya manzon Allah, wai mutane ma suna da shaidanu? Qala na'am, hum sharrun min shayatinil jin. Yace na'am, akwai shaidanu cikin mutane kuma sun fi hatsari fiye da ma shaidanin aljanu. Isa a rawaito an ji an ce wata rana Umar bin Khattab ya ji mata wata mace tana waƙa tana cewa innan nisaa rayahin khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shammar rayahini. Take cewa ai mata wani turare ne aka halitta muku ku maza, kuma kowa yana son ya shinshi na turare. Sai Umar ya ce kai a'a, innan nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Ai mata wasu shaydanu ne aka halitta mana, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin shaydanu. Ka daga cikin shaydanun mutane akwai mata ko? Su ma suna da ƙarfi wajen shaydanci. To shayatinul insi wal jin, duk annabi yana da makiya, duk mu'mini yana da makiya cikin mutane da aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, sashen su yana koya ma sashi. Wannan wahayi ana nufin koyarwa, sashen su yana sanar da sashi.
Zukhrufal qawl, zance na ƙarya wanda aka makulliya, gururan, dan su rudar da ainihin masu rauni. Allah ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda mahalicinka ya so ba za su yi wannan ƙaryar ba. Kaga an ɗauki ƙarya an gyara ta, an canza mata suna. Yasa yana da kyau a wannan zamanin akwai wanda ke cewa harbul istilahat, yaƙin kalmomi. Mafi yawancin yanzu maƙaryata ƙarya ce suke canza ma suna. Masu yaƙar addini sai su ce ‘yan human right ne su, ‘yancin ɗan adam, wai za su ƙara ‘yancin ɗan adam, amma kuma addini suke yaƙa. ‘Yancin mata, masu zuga mata, mata su ma addini tawaye, sai su ce a su ‘yancin mata da ilimin mata, suna so mata su fito su ilimi, kuma ba ƙarya ne, ba wani ilimi, mata su fito su fanɗare suke kira. Duk wani abu na ƙarya sai a mai kwalliya, sai a canza mai suna. Shine zukhrufal qawli ghururan, zance wanda aka makwalliya saboda rudi. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Allah ya nufa ba za su yi haka ba. Fadharhum wa ma yaftarun, Allah ce ka bar su da abin da suke kirkira na ƙarya, akwai yanda ainihin Allah zai kama su. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.